Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 40, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Inna ta shigo ta tsaya tana kallon ta ta ce, "Ikon Allah, yanzu dan kaddara ta faɗa ma wayarki sai ki kwanta ciwo, Iman. Anya kuwa za ki yi tawakkali irin nawa? Kin san irin asarar da na yi a rayuwar nan kuwa? Tun tasowa ta har izuwa yanzu. To ɓarin ciki huɗu na yi a gidan mijina. Na haifi 'yan biyu suka mutu rana ɗaya, ɗakina ya taɓa ƙonewa ƙurmus. Babu abin da aka fitar da sai mafici. Kishiyata ta taɓa turo min 'yan fashi suka ƙwace min jakata a titi. Allah ya so babu komai a ciki sai ₦1. ‘Ya'yana uku kacal a duniya, da ubanki sai na Mujahid sai ƙanwarsa Adi da ke ƙasashen Turai. To ban gode ma Allah ba, me ya same ni? Ke don kawai an ɗauke wayarki bai fi 50,000 ba, idan ma ya kai sai ki taimakan ki damuwa, ki ta ciwo kamar wata jaraba. In dai waya ce ni ba zan bari ki sa ni a bakin duniya ba, zan ba Amadu 10,000 ya cika ya siyo miki wata, ba ruwana. Iman dai bata ko kalle ta ba balle ta tanka mata. Amma ta fito ta gaida Inna. Inna ta amsa ta ce, "Aisha, yanzu baki nuna ma yarinyar nan karatun tawakkali ba?" Amma ta ce, "Ciwon ta ne fa ya tashi, Inna." Inna ta shiru tana kallon ta, can ta ce, "Dama Iman na da wani ciwo ne da ban sani ba?" Amma ta ce, "Ciwon nata kuma Inna kika manta?" Inna ta riƙe ba baki buɗe tana kallon Ammi, can ta ce, "Ni dai ba ruwana. Ku je kuna faɗa haka wani ya ji. Dama ban da rashin lafiya da kowa ke yi, Iman na da wani ciwo na daban ne ban sani ba?" Ammi ta ce, "To ko jiya ma abanta ya ce wannan yaron da ke neman ta ya kamata a sanar masa laluranta tun yanzu." Zaro ido Iman Inna ta yi ta saki salati ta tafa hannu ta zauna ta riƙe kai ta ce, "Na ga abin da ya ishe ni, ni fa tuwo, wayo Allah, duniya ta lalace." Ɗagowa ta tana kalami ta ce, "Aisha, da hankalinku kuke da bukar kuwa? Dama Iman na da wani ciwo ne idan ban da ni da ban sani ba? Ku dai dinga faɗin gaskiya, ku ji tsoron Allah. Yaushe rabon da ji Iman ba ta da lafiya a gidan nan? Ni dai kada wanda ya laƙa ma jikata ciwo, lafiyar talau. Waye baya zazzaɓin malaria da typhoid? Ko kada ma ku kuskura wani ya ji wannan mugun zancen. Ku dai ba kwa faɗan alkhairi a gidan nan, ni dai ba ruwana. Yaushe rabon da ta yi ciwo? Ai ya fi shekara 5 ba ma banda sharri irin naku." Minna ce ta nufi ƙofa raya ɓace tana cewa, "Mutane dai ba tsoron Allah. Me kuma wai gaya ma yaro da ke neman ta lalurarta kamar wace mai cutar S? Ni dai ba ruwana." A buɗe ta bar musu ƙofar bayan ta fita ta ƙara gaba. Amina kallon Iman ta ce, "Ki tabbata kin gaya mai komai akan rashin lafiyarki, kar ki ɓoye masa komai." Iman ta sauke idon ta ƙasa a hankali ta ce, "To Ami." Ami ta zauna kan kujera ranta tana jinjina halin Inna. Iman ta kalle ta ta ce, "Ya ce zai zo an jima." Ami ta ce, "To sai ki gaya mishi." Cikin minti 5 Sadiq ya kira Iman ta wayar Ami ya sanar mata yana waje. Bayan ta gaya ma Ami, Ami ta ce, "To kai ki daɗe dai a waje." Kawai Iman ta ce ta sa hijab ɗinta ta fita.
Tana isowa gun motar ya buɗe mata back seat yana kallon ta ya ce, "Shiga ki zauna." Girgiza kai tai ta ce, "A'a." Na ce, "No, please, ki shiga ki gani, kin ga baki da lafiya. Ba na son musu, ki shiga." Shiru ta yi bata ce komai ba, komawa gefe ya yi ta shiga motar a hankali. Yana kallon ta ya ce, "Kun je clinic kuwa?" Ta ce, "A'a, dakta ɗina ya zo ya min allura." Ido ya kafe ta da shi, hakan ya sa ta sunkuyar da kanta. Ya ce, "Me yake damunki?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Na tashi da ciwon baya ne da na kai, sai ciwon gaɓoɓi." Ya ɗan buɗe ido da mamaki ya cire gilas ɗin idon shi ya ce, "Yana miki haka ne dama?" Ta kalle shi ta gyaɗa masa kai a hankali. Kasa daina kallon ta ya murya can ƙasa ya ce, "Kina da sikila ne?" Girgiza masa kai ta yi tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kariya ce. Tun da aka haife ni nake fama da shi." Jin yayi shiru ta daga kai ta kalle shi, tausayi ta gani ƙarara a ƙwayar idanunsa. Yana kallon ta ya ɗan yi ajiyar zuciya, "Ya salam. Gaskiya case ɗinki babba ne." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba, jingina ya da motar ya rungume hannunsa yana kallon gate ɗin shiga gidan gaba ɗaya. Umma ta share zufar da ke keto mata bayan ta gama sauraron bayanin mutumin gabanta. Hajiya Saude sai jinjina kai take da ƙyar. Umma na gyara zama ta ce, "To malam, yanzu me abin yi? A taimaka don Allah, ji nake kamar zuciyata za ta fashe ko kuma in haɗiye zuciya. Duk duniya ba ni da maƙiya da ya wuce yarinyar nan da uwarta. Uwarta ta zalunce ni a rayuwa, ta cuce ni. A dalilin uwarta na shiga gararin rayuwa. Malam, ka taimake ni, ko nawa ne zan biya ka wallahi. Malam, ka dube ni." Mutumin da ke zaune gaban ta ya girgiza kai ya ce, "Auren nan fa na gaya miki, idan ba wani ikon Allah ba sai an yi shi. Mijinta ne ɗan gidan attajiri, attajirin babu tantama, sai dai kuma wani ikon Allah gashi nan na gani, gashi na gani har ranar bikin." Hawaye ka idon Umma ta ce, "A dai duba malam, a taimaka." Malam ya ce, "To ga takarda, sai ki rubuta abin da kike so a yi a ciki, amma fa ban da kisa. Dan yarinyar na da tsawon rai, haka ma yaron. Sai dai kuma wani ikon Allah, sannan kuma ba za a iya raba su ba. Yarki kuma da kike son yaron ya fara nema kuma ba mijinta ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba mijin yarki ba ne yaron attajirin. Sannan ina miki tuni surukarki a tsaye take kan yarinyar. Tasirin aikinmu a kanta kamar ko da yaushe dai ƙalilan ne, ke ma kin sani. Ki rubuta komai amma banda abubuwan da na lissafo miki a baya." Umma ta gyara zama ta share hawayen idonta ta amshi takardar da biro ta ajiye ƙasa ta fara rubutu. Iman na kicin tana yanka ma Ammi kabewa ta ji an danna bell. Barin ganyen ta yi a chopping board ta ɗauraye hannunta ta fito bedroom ɗin. Ta shiga ta ɗauko hijab ta sa, sannan ta nufi ƙofar ta buɗe. Mariya ta gani tsaye bakin ƙofar, ta zaro ido ta ce, "Mariya Ahmad." Mariya na murmushi ta ce, "Ni ai ba murna nake ba." Sai a sannan Iman ta ƙara ganin mugun kamar da suke da Sadiq. Har dimples ɗin. Ta kama hannunta cike da murnar ganinta ta ce, "Sosai ma bestie, daga ina kike haka? Ki shigo." Mariya ta shiga falon ta ce, "Mommy ce ta aiko ni wancan layin da ke gaba da naku, shine na ce bari na zo na duba ki. Ni da yayanmu ne ma." Iman ta zaro ido ta ce, "Wanne?" Mariya ta ce, "Wannan da ya taɓa maido ki gida da kika zo gidanmu." Dariya kawai Iman ta yi bata ce komai ba har yau, kuma tana mamakin me yasa Mariya bata taɓa nuna mata ta san suna tare da Sadiq ba. Ko bata sani ba ne, gaba ɗaya ta kasa faɗa. "To zauna please in kawo miki ruwa mana." Mariya ta zaro manyan idanuwanta ta ce, "Yaya Sadiq zai wuce kenan ya bar ni. Dama kawai shigowa na yi mu gaisa, ai daga gida muke."
Iman ta ce, "To shikenan, na gode kuma na ji daɗi." Mariya ta ce, "Mom fa?" Iman ta ce ta je kasuwa tare da maman su Maimun. Mariya ta ce, "To ki gaishe min ita idan ta dawo, mu je ki raka ni. Baya son jira." Iman na murmushi ta ce, "To shikenan, mu tafi raka ki." A tare suka nufi gate bayan sun fito falon. Mariya ta ce, Ya shirin sauka fa?" Iman ta ce, "Ina ta yi." Mariya ta ce, "Gashi lokaci sai matsowa yake." Iman ta yi murmushi ba ta ce komai ba suka fita gate ta dinga kallon lafiyayyen ride ɗin shi da ke fake a wajen. Ba wanda ya saba zuwa da shi wajen ta ba. Tunda suka fito Sadiq ke kallon ta ta cikin gilas ɗin idon shi ko ƙiftawa babu. Har suka iso kusa da motar ya sauke gilas ɗin motar yana kallon ta. Murmushi ɗauke fuskarsa Iman ta sunkuyar da kanta tana wasa da fingers ɗinta ta ce, "Ina yini?" Cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Lafiya lau." Mariya ta kalle shi ta ce, "Yaya, ka tuna ta friend ɗita ɗin nan?" Sadiq ya murmushi ya girgiza kai ya ce, "Ni kuma saboda mantuwa na ya yi yawa kullum sai an yi min introducing ɗinta ko?" Dariya Mariya ta ce, "Eh mana yaya, ƙawata ce, kullum ba gane su kake, ƙawayena kullum ba gane su kake ba, sai ka ce ka manta. To ita ma na san ka manta ta." Ya shafa kansa yana kallon Iman sannan yana murmushinsa mai kyau ya ce, "Ita ai ba zan manta ta ba." Iman da ya bata yarda ta kalle shi ba. Mariya ta juya ido ta ce, "To ya sunanta?" Yar dariyar sai mai kyau ya ce, "Kin fi ni sanin sunanta ai." Mariya ta ce, "Na kama ka a nan. Kana pretending amma ka mance ta yaya?" Sadiq ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ok, to shi kenan. Na manta." Mariya ta ce, "To gwara dai." Kallon ta Iman ta yi ta ce, "Bye friend, ki gaida mun mom idan ta dawo please." Iman ta ce, "Insha Allah, na gode da ziyara." Sadiq ya ɗan kalle ta ya ce, "To ƙawar Mariya, sai an jima." Iman ta harare shi ta gefen ido ta wuce ciki da sauri. Ya bi ta da kallo yana murmushi. Mariya ta rungume hannayenta ta ce, "Yaya, wannan kallon fa?" Da sauri ya kalli step sister ɗin tashi. Sai kuma ya yi murmushi ya ce, "Kallon gate ɗin gidan dai." Dariya ya yi sosai ta zaga ta shiga gaban motar. Ya tada mota ya bar layin. Mamaki Iman ta dinga yi me yasa Sadiq ke ɓoye ma 'yan gidansu, ga shi dai ajinsu ɗaya da Mariya gaba ɗaya Islamiyya da boko, amma bai gaya mata ba. Taɓa baki ta yi ta cire hijab ɗinta ta shiga kicin ta ci gaba da aikin da take. Bayan ta gama duk abin da za ta yi bayan la'asar, ta wuce part ɗin Inna don su Ami ba su dawo ba har sannan. Mujahid ya tara bakin famfo yana awwala tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake kallon ta ba ya ci gaba da awwalar shi. Ta wuce shi ta shiga falon Inna, Inna ta miƙa mata abin kwashe shara hannunta wanda ba komai a ciki sai kawai ɗan datti ta ce, "Zubar min a bola." Dubu ba falon kamar ba komai amma ji yadda datti suka cuce ni suka maƙale. Kamar na sani na ce bari dai in share in gani, ilai kuwa gashi har da guntun ƙasa, ƙila ma wannan mutumin ne ya shigo min da su. Sam datti bai da matsuguni a falon na gaskiya. Amma Iman ta yi Amsa Iman ta yi ta fita ta kakkaɓe abin kwashe sharan. Ta dawo ta bi Mujahid da kallo ganin wucewarsa ya yi ta shiga falon. Inna ta shimfiɗa tabarma ta zauna ta ce, "Ke ki ji ya zo min nan ya kwanta." Salon ya fara wannan zazzaɓin nashi a ce falon Inna haka ya faru. Iman ta zauna saman kujera ta ce, "Ba shi da lafiya ne?" Inna ta ce, "Wai daga an je an kai kuɗin gaisuwa shine har ya fara tunanin rabuwa da ni. Bai san tare za mu zauna a can gidan nashi ba." Iman ta zaro ido ta ce, "Shi ya ce miki haka?" Inna ta ce, "To sai ya faɗa, ko bai faɗa ba na san hakan ne ma. Ke kin san shakuwar da Mujahid ya yi da ni kuwa, ni ma har na fara jin zazzaɓi zai rufe ni." Iman ta yi dariya ta ce, "Yaushe aka kai gaisuwan?" Inna ta ce, "Ɗazu da safe Amadu da Bukar da Bala da abokan Amadun suka kai."
Jibi kuma za mu je kai lefe, ki shirya tare za mu da ke. Iman ta zaro ido ta ciyar da ke. Inna ta saki baki tana kallon ta ta ce, "O Allah, ban gane har da ni ba. To dama su waye masu kai lefen idan ban da ni? Ni ana bani mamaki. Wallahi haka Ahmadu da Bukar wai bai dace in yi zamana a gida, wanda in yi zamana a gida kar a je da ni. To akan me? Ni fa na yi wahala da Mujahid ɗin, sannan ba shi da wata kaka da ta wuce ni a duniya. In har ba zan je ba dama sai dai iyayen yarinyar su ɗau lefe da kansu, ba ruwana." Iman dai bata ce komai ba. Inna ta miƙe ta shiga ɗaki, sai ga ta ta fito riƙe da wani takarda tana kallon Iman ta ce, "Duk cikin jikokina ke ce kaɗai zan ce ta yi abu ta yi, da ƙyar ki yi min musu, saura kuma dama ba za su yi ba. To wannan ba wani damu na yi hakan ba, don kansu suke ma. Ga wannan wanka za ki yi da shi. Da shi ni dama ba zan ba su Ummi su zubar min da dukiya ba, ba ruwana, ba sato kuɗin nake ba, ke kaɗai na amsowa. Iman ta turo baki ta ce me shi ɗin? Inna ta yi ƙasa da murya ta ce, "Garin magani ne, sai ƙamshi ma yake, ko uwarki kada ki gaya ma ba. Ba hankali gare ta isasshe ba sai ta hana ki amfani da shi. Ki zuba a cikin botikin ki, ki tara ruwa bakin ki, ki le alekun ki fito ki kin ji takwarata, ki yi wanka da shi. Iman ta ce, "Ni wallahi ƙaiƙayi zai dinga yi min a jiki fa." Cike da faɗa inna ta ce, "Yau na ga jaraba, sai ka ce wacce zan ba karara. Me kuma wani ƙaiƙayi ne fatu? Garin magani ne fa, ba wani abu ba." Iman ta haɗe kai ta ce, "To ba na so ba zan yi ba." Inna ta ƙasa da murya ta ce, "To yi haƙuri takwara, abin da ma idan kika yi kyau kika yi yau kika yi gobe shi kenan. Wallahi 10,000 kenan, kar ki ja min asara da ba ramin kuɗi gare ni a ɗaki na ba. Ba komai sai tarkacen ƙwallaye da tsoffin akwatuna." Iman ta turo baki ta amsa ta ce, "To wai na me?" Inna ta ce, "Ƙaiƙayi koma kan mashekiya." Iman ta zaro ido ta ce, "Me hakan?" Inna ta ce, "Duk wanda zai sa miki ido a duniyar nan idonsa zai tsiyaye tas, bar shi da jakar ido. Idan kuma mugun abu zai miki to fa sai dai ya koma kan shi ne, ni ba ruwana. Babu wanda ya san ta yanda Bukar ya same ki." Murmushi kawai Iman ta yi. Inna ta ce, "Su Maimun ma ga nasu can na ajiye musu ba don halinsu ba." Iman ta ce, "To." Inna ta ce, Ni kwana biyu ban ji Bulasawa ya kira ni ba, ko dai lambar ta ɓace a wayana shi yasa baya kira na." Ɗaukar wayar ta ta miƙa Iman da ke dariya ta ce, "Ke duba min, ba halinsa ba ne rashin kira, duk kwana biyu kya ga ya kira ni mun gaisa har in faɗa masa damuwata." Iman ta gama da nadannanta ta mayar mata wayar ta ce, "Network ne ya ɗauke, sai bayan sati ɗaya zai dawo." Inna ta saki baki ta ce, "Saboda me to?" Iman ta miƙe ta ce, "Ai haka yake yi." Daga haka ta fice falon ta ce, "Na tafi." Inna ta ajiye wayar ta ce, "To Allah ya mana tsari da masu wayan da su masu wayan." Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Fix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.